Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ne yana cikin tafiya a ban ƙasa, kansa yana burge shi, yana jiji da kansa, yana jin shi wani ne, yana jin shi ya isa. Ba ma wannan kaɗai ba, ya jurru izarahu, kuma yana jan gyaftansa, yana jan tufafinsa, ma'ana tufafinsa ya wuce inda shari'a ta ajiye shi. Wannan yasa malamai suke cewa ashe har al'ummar da suka gabata su ma an umarce su da su aje tufafinsu inda ya kamata bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin yanzu za mu ga wasu na jan tufafinsu a ƙasa, wani ma sai ya zama wandon zai fara hujewa ne ta wajen diddigensa, saboda yadda wandon sai ya shige cikin takalmi gaba ɗaya, sai ya zama wandon yake takawa gaba ɗaya, sai ya zama yana share ƙazantar titi, sai ya zama ƙazami. Wannan kun ga ba daidai ba ne, bai taɓa zama daidai ba, ba koyarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi wannan mutum haka ya fito yana tafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tafiya yake da girman kai, yana boƙasari da nuna isa, tufafinsa suna jan ƙasa. Yana cikin haka sai Allah ta'ala ya yi fushi da shi, Allah ta'ala ya sa ƙasa ta kama shi, ya yi ta shiga cikin ƙasa. Manzo Allah ya ce fa huwa yatajaljalu ila yawmil qiyama, yana can yana ta damal-damal, yana ƙara yin ƙasa, yana ƙara yin ƙasa har zuwa ranar alƙiyama. Wanda wannan jaza'an ne wifaqa,